Masu iya magana kan ce sana'a sa'a. Sana'ar wankin ƙafa sana'a ce da aka fi yinta a zamanance a salon, wacce aka aro daga nahiyar Turai, kuma ana gyara farce ne sannan a wanke ƙafa. Malam Uba Tanko ya ɗauki wannan sana'a ta zamani yana yin ta da sinadarin da ya samar a gargajiyance yana wanke wa mutane ƙafa. A ƙasar Hausa masu sana'ar gyaran farce iya farce suke gyarawa. Uba Tanko ya samar da wannan sinadari na wanke fasau ko kaushi har ma da datti da ƙafa ke yi.
Kuma da ina sai da dutsen kaushi ne da sandpaper, sai maganin kaushin, sai kuma wasu sinadarai da nake siyarwa. To abin da ya ja hankali na gaskiya, da kasuwanci nake yi. To kasuwancin kuma ina sai da gwanjo haka haka dai, to kuma abubuwan na ga ina haɗa da wannan ɗin. To sai na ga yanayin kasuwan ga yanda yake, kayan yayi tsada, sai na ba da hankali na akan wannan ɗin kawai. Shi kayan chemical ɗin da kayan wankin ƙafa ɗin ya fi mun abin nan, shine kawai. To ina sai da maganin, sai ana tambaya na, to ina ake wankin ƙafa? Da ina directing ɗinsu wani guri. Sai na ce a to me zai sa ba zan yi, tunda har na haɗa chemical ɗin nan, me zai sa ba zan wanke ƙafan ba? Kawai na fara wanke ƙafa ɗin. Shi kenan kafin kuma Allah ya taimaka, ya karɓu. Na fara yi. Aƙalla na kai 15 years ina yin wannan, ina sai da wannan magani. A nan Malam Kato mai Karim Plaza, shekara 15. Eh, na fara da chemicals ne. Dama bana wankin ƙafa. Chemical kawai nake sayarwa. Da na wankin ƙafa, da na faso, da na cin ruwa. Akwai wani abu cin ruwa tsakanin yatsa da yatsa. To ina sayar da shi. Yawwa. Duk wanda ya zo kuma ƙafa ko ya take, ko ta fashe, ko ta yage, ko ta crack, ko kaushi, ko datti, ina curing da shi. Eh, no matter how the leg is, I will cure. Ina yin kaman ƙafa 15 ko 16. Kuma ya danganta da yanayin ƙafanka. Kin san wani ƙafan za ki ga ya fashe, wani kuma kaushi ne, wani kuma datti ne. To yanayin ƙafanka, yanayin kuɗinka. Wanda ƙafansa ya fashe muna karɓan kamar 2005 ko 2000. Wanda kuma kaushi ne muna karɓan 1500. Wanda kuma datti ne 1000. Ko below 1000 ma duk mutum ya ɗan kawo matsala muna karɓan shi.
Kowane irin ƙalubale yake tattare da wannan sana'a? Uba Tanko ya ce.
Gaskiya ƙalubale da na fuskanta yana da yawa. Saboda lokacin da na fara wankin ƙafan, ina dama ina kasuwanci. Kaya ya ƙare. No how I can do. Sai na fara wankin ƙafa. Sai mutane ma su zo suna kallo na, suna dariya. Su ce ai na ci baya. Wannan sana'an me zai sa in yi wa mutum dai wannan sana'an? Zo in kama ƙafan mutum ina wankewa meye meye. Duk dai ina jin su, wasu su faɗa in my presence, wasu su faɗa a baya kuma a zo a gaya mun.
Alfanu kuwa ya ce son barka domin a kowace ƙafa yana karɓan daga naira 1,500 zuwa naira 2,500, kuma yana aƙalla ƙafa 18 zuwa 20 a kowace rana.
Alfanu dai alhamdulillah, tun daga lokacin da na fara wankin ƙafan nan, abin da zan ci da zan sha dai da kuma zan taimaka 'yan uwana dai, wallahi alhamdulillah. Saboda kasuwancin dai ai san shine gaba, amma duk da haka dai ina yin kasuwancin kuma ina sai da ina yin wankin ƙafa. Ba abin da zan ce sai godiya kawai.
Ya kuma ba wa matasa shawara.
Matasa suna da wani abu. Wai Bature ya ce a little you have is more better than the many you don't. Ko ba haka ba? To girman kai yana da matsala. Matashi shi damuwarsa in yayi karatu wai ba zai yi aiki ba, ko ba zai aikin kaskanci, ko ba zai aikin talle, ko wani abu haka ba. Ba ruwansa da wannan. To kuma shi rayuwa da ka gani daga grass level ne in ka fara shi. Gradually sai ka ga ka make it. Tunda ka ga yanzu mutane daban-daban wanda ban zata ba ma za su zo nan gurin. Suna zuwa, manyan mutane suna zuwa. To me ya kawo haka? Saboda gyaran wankin ƙafa. Kuma dan ma ban fara advertising ba. Saboda me? No matter your leg, in ka zo nan zan gyara shi. Kuma in ka je za ka advertising, mutum ɗaya sai ya kawo mutum 10 saboda aikin ƙafan da na masa. Saboda ba ma manage. In ka zo ma kuɗinka bai yi ba, zan maka kawai mai kyau. Saboda kai ka ji daɗi ka advertising.
Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.